ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Masu bibiyan mu ta wannan shiri namu na auratayya, za mu tashi yau darasi na 18 inda muke bayani akan abubuwan da ya hau kan ma'aurata na su ilmantu, wanda darasi ne sama da 100 za mu gabata a wannan ɓangare domin ƙara ilmantar da ma'aurata yadda harka aure take da kuma abubuwan da ya zama wajibi. Za mu tashi abubuwa na tara ko abu na tara daga cikin abubuwa guda 60 da muke lissafawa a wannan shashi wanda ya kamata mai gida ya kiyaye matarsa. Wajibi ne mutum ya girmama matarsa. In ka auri mace, kakka wulaƙanta ta. Ba wai bawa da mai gida ba ne ba, kuma yaron gida ne da mai kula da shi. Wasu na auren mace ne a matsayin kamar yarinyar gida ko ma'aikaciya ko lebura, sai kaga ana mata mu'amala da ƙasƙanci. Ana auren mace ne abokiyar rayuwa ce, sahiba ce, wa sahibu bil jamb, tana gefen ka ne, abokiyarka ce. So da haka ka ɗago darajarta ta zama daidai, kana mutunta ta, kana daraja ta, kana ganin kimarta. Wajibi mutum ya girmama matarsa. Mace tana da girma, tana da daraja, shi yasa ta zama uwa take haihuwa, ta zama ya da ake renanta ake girmama ta, ta zama mata ga mijinta ya girmama ta, ko ta zama ya ga babanta ya girmama ta. Da haka mace tana ƙarƙashin mutum uku ne. In tana yarinya, an ɗora wa babanta kula da ita. In ta yi aure, an ɗora wa mijinta kula da ita. In ta tsufa, an ɗora wa 'ya'yanta kula da ita. So ba a bata ta tozarta ba a duk halayen nan nata guda uku. Don haka ita kowane lokaci kamar yadda kamar sanda ce, ko dai a jingine ta ko a kafe ta. Amma an sake ta, faɗuwa za ta yi. So in ba a jingina ta ga kowa ba, to ba a girmama ta yadda ya kamata ba. Ba mai girmama mace sai mai girma, ba mai wulaƙanta ta sai mai wulakantacce. Shi yasa duk sanda ka ga mace, watakila baba wani ce, to kaga ya kamata ka girmama baba wani dan a girmama babarka. Watakila matar wani ce, yadda ba za ka so a wulaƙanta matarka ba, bai kamata ka wulaƙanta matar wani ba. Watakila yar wani ce, yadda ba ka so a wulaƙanta yarka, bai kamata ka wulaƙanta yar wani ba. Watakila kanwa ko yan mahaifiyar wani ce, yadda kake son a girmama ammarka, wato wacce take alaka da babanka, ko yarsa ko kanwarsa ko uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, to haka ya kamata ka girmama ta wani ma. Wani kuma kanwa ce ko yar babar wani, to ya kamata yadda kake so a girmama ya ko kanwar babaka da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ka girmama kai ma ta wani. Wataƙila yar uwa wani ce, ko ya ko kanwa ko shaƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya. Ma'ana dai mace kana da irinta. Shi yasa wani matashi da ya zo ya ce, "Ya Rasulallah, ba ni lasisi na yi zina." Sahabbai suka ca kansa, Annabi ya ce, "Ku ƙyale shi masa tambaya." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Zinan nan kana so a yi da babarka?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "To kuma ba ya so a yi da babarsa. Kana so a yi da yakka?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "Kuma ba ya so a yi da yarsa. Kana so a yi da ƴar uwarka?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "Kowa ma ba ya so a yi da ƴar uwarsa. Kana so a yi da ƴar uwar mahaifinka?" Ya ce, "A'a." "Ƴar uwar mahaifiyarka fa?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "To Allah ka shiryar da shi." Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam taɓa kirjinsa ya masa addu'a, Allah ya cire masa. Wato ya yi masa kiyasi ne na cewa yadda baka so a je a lalata naka, kai ma bai kamata ka yi tunani. Ashe da dukkan mazinata za su yi tunani akan wannan hadisi, da ma an daina zina gaba ɗaya. Domin kai ma za ka je ka yi da ta wani ne, ko mutum ba zai so yadda aka yi da ta wani nan ya yi da ta wani nan shi a je a yi da tasa ba. Sawa'un uwa ce ga wani, ko ya ce ga wani, ko yar uwa ce ga wani, ko yar uwar mahaifin wani ce, ko yar uwar mahaifiyar wani ce, ba za ka so a je a yi wa taka irin abin da kai wa ta wani ba. To ko ba ka da imani sai ka so ma dan uwanka irin abin da kake so ma kanka. Saboda haka ba wanda zai wulaƙanta mace sai wulakantacce, ba wanda zai girma mace sai mai girma. Haka mata ba abin wulakantawa ba ne. Al'adu da yawa sun mai da mace baya, har ma an ɗauka kamar addini ne ya haka. An tayi sai a jingina abin ga addini, wanda za mu ji bayani a can gaba. Abu na 10, mutum ya mutunta matarsa. Mai mutunci shi yake mutunta mace, wanda ba shi da mutunci shi yake wulaƙanta mace. Domin mace kai ma akwai taka, in babar wani ce kai ma akwai taka babar, in mata wani ce akwai taka, in yar wani ce, in yar uwa wani ce, in shaƙiƙiyar wani ce. To haka nan ya kamata mu ma mu ɗauke su da girma, mu tausaya musu, mu kuma kula da haƙƙinsu. Sannan tausayawa, tausayin nan yana cikin tushe na aure. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya mawadda, ƙauna mai zurfi, wa rahama da kuma tausayi. Waɗannan abubuwa guda biyu su suke tafi da aure. Wata ranka ji tausayinta, wata ranka sota, wata ranka ji tausayinka, wata ranka soka. To me ke jawo tausayi a cikin aure? Ka auro mace da yarinta, yarintar ta ƙare. Ka auro ta da kyau, kyan ya ƙare. Ka auro ta da kuɗi, kuɗin ya ƙare. Ka auro ta da Da ƙuruciya, ƙuruciyar ta ƙare. Ka auro ta fara ta yi baƙi, ka auro ta kyakkyawa mai lafiya ta dawo mara lafiya. To sai da lokacin ka gama amfani da mace kuma ta zazzage maka 'ya'yan ciki, ta yi shekaru a hannunka, ka tabbata yanzu ko aje ta kai ba mai ɗauka, ko wurgar da ita kai akan hanya ba mai ɗauka. To a lokacin kuma sai ka ce ta fita, ta tafi ina? To ta fita ta tafi wajen wa? Ta watsar da 'ya'yanta ta tafi ina? To kaga duk wanda ya tunani ya san ai ko da ma a ce aiki ta maka na tsawon shekarun da kuka yi da ita, ya kamata a ce tana da fansho a hannunka, tana da garatuti na wanki da take ma, da wanka, kula da kai, ta kula da 'ya'yanka, ta kula da kai, ta kula da bakinka, ta kula da gidanka, ta share ma ɗaki, ta yi maka girki, duk a nawa kake biyan ta a wata? Saboda kaga ashe aure ibada ne, ya kamata mu ɗauki mata da daraja, mu sa musu soyayya ko mu sa musu tausayi. Sannan na 12, a yabawa. Mace tana son yabo musamman a hali huɗu. Tana son yabo idan ta yi abinci ka ce ya yi daɗi, ko da a ce bai yi daɗin ba, in ka ce mata ya yi daɗi, to basira ka ƙara mata na ta ƙara inganta shi ya fi na da daɗi. Ka ci ka amma abincin nan naki ya yi daɗi, kawai ɗan kaza ne za a ɗan ƙara, to sai ta fi jin daɗi. Ka ci ki da Allah can, ki wallahi abincin ki ba shi da daɗi, to sai ta ji to ya za ta burge ka kenan? Ta yi awa guda, awa 2 a kicin don ta faranta maka rai, ka zo ka ce bai yi daɗi ba, to ya za ta yi ta gane ya za ta yi ƙarawa, za ta yi daɗin ko ragewa za ta yi? So baka faɗi abin da ya jawo rashin daɗin ba balle a ƙara shi. Wasu ma matan suna cewa an kaga tukunya ba ta yi daɗi ba, laifin mai gida ne, wataƙila bai ce fa nan da ya isa ba ko bai kawo abin da zai wadatar ba. To kaga wannan yaba, za ta yi kwalliya don kai, ta shiga ban ɗaki ta ɗauke mintuna, ta zo gindin madubi ta kusan awa ɗaya, duk dan ka gani ne ka ce yayi maka kyau. To amma wani bai iya, sai ya ce ke da Allah can, ke biki iya kwalliya ba wallahi. To duk ka rushe komai. Yanzu ta zo za ta tana son taimaka wata a gaba, sai ta tunanin to me bai burge ka a ciki ba, kar ta kuma yi kuma abin ya zo bai burge ka ba. Kaga ka riga ka karya mata zuciya, awannin da ta kwashe tana yi don ta burge ka ya tafi a banza. Haka wani zaka zo ka tarar da mace ta yi sallar farilla, ta yi nafila, ta yi azkar, tare da aka ta yi sharar gida, ta tsawance gida, guri yana kamshi, ka ce kai amma Allah kin burge ni yadda kike kula da addini, yadda kike kula da gida, kike kula da yara, Allah miki albarka, mun gode. To za ta ji daɗi. Wani gani yake to dan me zai ce ya gode tunda abincinsa ne, kayan nan shi ya kawo aka ɗinka, to dan me zai ce wani an burge shi da kayansa? To baya ganin cewa ita mace waɗannan kalmomin suna ƙarfafa mata gwiwa, suna kuma sa mata jin daɗi. To haka nan kuma idan ta kula da baƙinka, ta yi maka abin da ya kamata, ya kamata ka yaba mata. Ko a ina ma mace tana son yabo da girma da mutunta. Sannan ba ta son a kushe ta ta fuskoki guda wato huɗu. Fuska ta farko, ba ta son a ce ba ta da kyau ko ta tsufa ko a dinga ballagan sai ta. Ba ta son a dinga mata gorin cewa wallahi ni sai in sake ki ma in huta, ko kuma ka dinga mata gorin baya, watakila ka auro ta baka ta fari ko siririya ta kiba cikin ganki da can mummuna yanzu, amma kin ci abinci kin warware, ko kuma da baka ce ke yanzu kin ga kin sha ni'ima kin yi ja, ko kuma da siririya ce ke kin yanzu kin yi kiba, ko kuma iyayenki ba sai miki kaza ba ni na sai miki. Ka dinga mata gori da kana kaskanta ta, ko ka ce wallahi in kika sake fita sai in sake ki. Ka sake ta, dan me zaka sake ta? In ta fita kai mata wani abin mana, ka hana ta cin nama mana, maimakon ka ce zaka sake ta. Ka ce wa mace in kin fita a bakacin naman miyanki ya fi mata sauƙi da ka ce in kin fita a bakacin auren ki, tunda auren ba nata ba ne, naka ne. Kaga wannan ya kamata mu canza lafazi, mu canza kalmomi, mu daina la'antar mata, mu daina tsine musu, mu daina kushe su, mu daina jingina su ga kaskanci, mu daina yi musu gori, mu daina aibanta su, mu daina yi musu faɗa a gaban mutane. Mace ba ta son a yi mata faɗa a gaban mutane, kamar kaskanci ne da rashin sanin girmanta. Sannan na sha uku, mace tana son namiji ya rinka damuwa da ita. Idan ta shiga damuwa, kai ma ka nuna ka damu da ita, ko da yanayin da ta shiga, kai ma ka nuna ka shiga wannan yanayin. Idan kunci ta shiga, kai ma ka nuna cewa wannan kuncin ya dame ka. Hakanan kuma idan wato ta shiga cikin rashin lafiya, kai ta nuna mata ya sannu, ya jiki, ya waye, ta dinga aishe gwaban nan ta da kana sannu kin ji sannu, Allah sauke, wallahi ji nake ciwon nan kamar a jikina. To duk da dai ƙarya kake yi, ba wani zafi kake ji ba, amma dai za ta ji daɗi ta ce na gode, na gode. Ga mata da saurin godiya in ka nuna cewa ka damu da su. To kaga wannan abu ne da ba kuɗi za a bayar ba, kalmomi ne masu daɗi na faranta rai da ja a jiki da nuna damuwa da mace. Mace tana son ta yi alfahari da babanta idan tana gidansa tana yarinya, tana son ta yi alfahari da mijinta in ta yi aure, tana alfahari da kai kana kushe ta, tana son ta yi alfahari da 'ya'yanta in ta tsufa. So idan ya zama ukun nan ba su tausaya mata ba, To yawa zai tausaya mata a duniya? Babanta bai tausaya mata tana karama ba, mijinta bai tausaya mata bayan aure ba, ‘ya'yanta ba su tausaya mata bayan tsufa ba, to ina za ta kai kanta ita wannan baiwa Allah? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata. Kun ɗauko su daga cikin gidajensu kamar kun ribato su ne. Saboda haka ciyarwa da shayarwa da tufatarwa yana kanku, kuma wato kada su bari wani ya shiga gidanku sai da izininku, wanda za mu ji a cikin haƙoƙin wannan. Ki saka mata fuska da murmushi. Mace ba ta son mai ɓata rai, mai ɗaura fuska, mace tana son mai sakin fuska da murmushi. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murmushi a fuskar ɗan uwanka sadaka ne, kuma ya ce idan ka gamu da ɗan uwanka ka sakar masa fuska kuma zai ji daɗi. To wannan shine na 14 wanda a kansa za mu tsaya, sai kuma a darasi na gaba a ci gaba da bibiyan mu a wannan shiri namu na auratayya. Wassalamu alaikum.